Sama da fursunoni 800 ne suka tsere a harin gidan yarin Kuje. An dakatar da Masari a matsayin ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa na jam'iyyar APC. Shugaban ƙasar Najeriya zai halarci taron ƙungiyar ci gaban ƙasa a birnin Dakar. A labarun kasuwanci da masana'antu kuwa, ma'aikatar albarkatun man fetur ta ce za ta kafa cibiyar zuba jarin mai da iskan gas. A labarun ƙasashen ƙetare, hukumar ba da agajin gaggawa za ta aika da tawaga zuwa Ghana domin tattaunawa akan shirin ba da lamuni ga ƙasar Afirka ta Yamma. A labarun wasanni kuwa, 'yan wasan ƙwallon ƙafa na Falcons na cikin jerin waɗanda za a ba lambar yabo a taron CAF na shekarar 2022. Masu kallon mu, Nazifi Abubakar Zaki ne ke lale marhabin da ku a filin labarun duniya na SVTV sashen Hausa. Yanzu kuma ga cikakkun labarun da ma wasunsu. Rundunar 'yan sandan Najeriya sun ce sama da fursunoni 800 ne suka tsere daga harin gidan yarin Kuje a daren ranar Talatar da ta gabata, bayan wani hari da ake zargin 'yan ta'addan Boko Haram ne suka kai musu. Ga wakiliyarmu Fatima Ibrahim ɗauke da ƙarashin rahoton.
A wata sanarwa da babban sufeton rundunar Umar Abubakar ya fitar ranar Larabar da ta gabata, ya ce fursunoni 879 ne suka tsere daga gidan yarin. Da yake ƙarin bayani dangane da lamarin, jami'in gidan yarin ya bayyana cewa fursunoni huɗu ne suka mutu a hargitsin, yayin da wasu 16 suka samu raunuka daban-daban, kuma ana kula da su a halin yanzu. Sai dai ya jaddada cewa ana ci gaba da ƙoƙarin ƙwato dukkan fursunonin da suka tsere. Babban sufeton na gidan yarin, yayin da yake bayyana cewa maharan sun kutsa cikin tsakiyar cibiyar tsaron ta Kuje ta hanyar amfani da bama-bamai ta babbar ƙofar shiga da shingen ginin. Ƙarshen rahoton kenan. Fatima Ibrahim, labarin SVTV.
A wata mai kama da haka, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya duba irin dabarar da aka yi a gidan gyara hali. Shugaban ƙasan ya samu takaitaccen bayani akan harin da aka kai a gidan gyara halin Kuje da ke Abuja a ziyarar da ya kai a cibiyar a ranar 6 ga watan Yuli na shekarar 2022. Ya kuma bayyana cewa a ƙarshen harin babu ko ɗaya daga cikin 'yan ta'adda 63 da aka ƙididdige su, amma ba a rasa bayanan ba saboda an tallafa musu. Ya kuma sanar da shugaban ƙasar cewa jami'an tsaro sun ƙwato mutum 350 daga cikin waɗanda suka tsere, yayin da wasu kusan 450 ba a gansu ba, kuma ana ci gaba da ƙoƙarin ƙwato su. A wani labarin makamancin haka, ƙungiyar ISWAP ta ɗauki alhakin harin a ranar Talata. Haka kuma an bayyana haka ne a ranar Laraba a cikin wata sanarwa da aka rubuta a cikin harshen Larabci da aka raba a hannun tashar yaɗa labarai da ke ƙarƙashin ƙungiyar, yayin da hukumomin ke alaƙanta harin da 'yan ta'addar jimillar mayaƙan Boko Haram 64 da aka tsere da su a cibiyar saboda rawar da suka taka a yankin arewa maso gabas ba a ji ɗuriyarsu ba bayan faruwar harin. A ranar Laraba ne shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ƙaddamar da ministan labarai tare da sake sauya ma wasu wuraren aiki. Yayin rantsar da shugabannin, ya yi gargaɗin cewa duk sabbin ministocin bakwai da aka rantsar da su za su fuskanci fushin doka idan aka kama su da cin hanci da rashawa. Hakan ya faru ne yayin da ya buƙace su da su guji cin hanci da rashawa, yana mai cewa dole ne jami'in gwamnati su kasance a sama. Wakilinmu Abdulmajid Badamasi Anka ya kalato mana wannan rahoton.
A cewar wata sanarwa da mai ba shugaban ƙasa shawara na musamman kan harkokin yaɗa labarai Mr. Femi Adesina ya fitar, ta ce shugaban ya yi wannan gargaɗi ne a wajen rantsar da ministocin da aka yi gabanin taron Majalisar Zartaswa na Tarayya A fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. Shugaba Buhari ya ce an sake tura ma'aikatan ne da nufin inganta wasu sassa da gwamnati ke son cimma ingantattun sakamako. Ya kuma buƙaci sabbin ministocin da aka naɗa da su jira ƙarin bayani kan ayyukan da suka dace daga sakataren gwamnatin tarayya. Ƙarshen rahoton kenan. Abdulmajid Badamasi Anka, labaran SVTV.
An buƙaci wata babbar kotun tarayya da ke zama a Abuja da ta dakatar da jam'iyyar APC daga maye gurbin Kabiru Masari a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar. Jim kaɗan bayan Tinubu ya fito a matsayin ɗan takarar jam'iyyar APC, jam'iyyar ta miƙa sunan Masari ga hukumar zaɓe mai zaman kanta a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa a halin yanzu. Sai dai wasu manyan jami'an biyu da wakilan babban taronta na ƙasa da aka kammala, Zakari Maigari da Zubainatu Muhammad, sun garzaya kotu domin hana INEC amincewa da sauya ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa daga jam'iyyar ta APC. Sun buƙaci kotun da ta tantance ko ya halarta a shari'a Masari ya janye a matsayin ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa a jam'iyyar domin maye gurbin da wani mutum a jam'iyyar dangane da haɗewar sashe na 142 1 cikin baka da sashe na 29 1 cikin baka da kuma sashe na 31 da 33 na dokar zaɓe. A ranar Laraba 6 ga watan Yuli ne Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bar Abuja domin halartar taron ƙungiyar Ci Gaban Afirka na ƙasa da ƙasa a birnin Dakar a ƙasar Senegal. Wata cibiyar ƙungiyar Bankin Duniya (IDA) ta zurfafa goyon baya domin fitar da murmurewa ga ƙasashen da ke fama da rikice-rikice na yanayin cutar COVID-19 da ƙaruwar matakan rashin tsaro ta hanyar tasirin yaƙin Ukraine. Dalar Amurka biliyan 93 na tarihi na saka fasalin shekaru 20 wanda zai fara aiki a tsakanin 1 ga watan Yulin shekarar 2022 da kuma 30 ga watan Yuni na shekarar 2025. Haka kuma Shugaba Buhari zai bi sahun sauran shugabannin ƙasashen Afirka wajen taron tattaunawa na buɗe baki a kan ƙalubalen ci gaba da batutuwa da suka sa a gaba, da kuma shirye-shiryen kawo sauyi da za su kai ga samun sakamako. Ana sa ran Shugaba Buhari zai dawo ƙasar a ƙarshen taron a ranar Alhamis 7 ga watan Yuli. Gwamnan jihar Zamfara Dr. Bello Muhammad Matawalle ya taya al'ummar musulmin jihar murna kan zagayowar wannan lokaci na sallar babbar Idi. Gwamna Matawalle ya ce bikin ya nuna wani muhimmancin lokaci na kalandar Musulunci inda Allah ya sake buɗe wata ƙofa da rahama ga bayinsa. Ya kuma yi kira ga al'ummomi a gida da su kiyaye wannan lokaci cikin kwanciyar hankali da lumana a cikin tsarin doka. Ya ce ya zama wajibi a matsayinsu na musulmi su nuna kyakkyawan misali da kuma nuna halaye masu kyau ta kowace fuska. Gwamnan ya ce yana mai ba da tabbacin cewa gwamnatinsa za ta ci gaba da yin duk mai yiwuwa domin yi wa jiharsa hidima. Gwamna Abubakar Atiku Bagudu na jihar Kebbi ya amince da Naira miliyan 52.9 a shirin Sallah na musamman ga makarantun sakandare 75 na kwana a faɗin jihar. Wannan shiri ne da ya shafi sayen shanu da shinkafa da kayan abinci da sauran abubuwan da ake buƙata don bikin Sallah. Don haka gwamnatin jihar tana roƙon iyayen yara da su bar unguwanninsu da su ci gaba da zama a makarantu a lokutan bukukuwan Sallah domin ganin an ci gaba da gudanar da harkokin ilimi lami lafiya bayan kammala bukukuwan Sallah. Haka kuma an gargaɗi dukkan shugabannin makarantu da su yi amfani da tanadin abinci mai inganci.
Yanzu kuma sai labarun kasuwanci da masana'antu. Ma'aikatar Albarkatun Man Fetur za ta kafa cibiyar zuba hannun jarin mai da iskan gas, wadda za ta kasance cibiyar zuba jarin mai da iskan gas ta ɗaya, domin zaburar da hannuwan jari kai tsaye daga ƙasashen waje. Ta ce za a mayar da cibiyar tare da dukkanin MDAs don samar da yanayin kasuwanci mai ɗorewa ga masu zuba jari don jawo duk wani FDI da aka samu a cikin sashen. Mr. Kaboro Busari, Darakta mai sa ido a ofishin Babban Sakatare na Ma'aikatar Albarkatun Man Fetur, ya bayyana haka a ranar Laraba a Abuja wajen taron mai da iskan gas na Najeriya da aka gudana. Ya ce ci gaban da aka samu yana cikin aikinsa kamar yadda yake a sashe na uku na hukumar ta PIA don inganta yanayin zuba jari a masana'antar man fetur ta Najeriya. Don haka ya zama dole a fara samar da hanyoyin kasuwanci da za su rage fitar da ɗanyen mai tare da ƙara yawan man. Ya ce akwai buƙatar samar da tsare-tsare da za su ƙarfafa zuba jari da inganta harkokin kasuwanci masu zaman kansu a waɗannan magudanan ruwan. Yanzu kuma sai labarun ƙasashen ƙetare. Hukumar Bada Agajin Gaggawa za ta aike da tawaga zuwa Ghana a wannan makon domin fara tattaunawa a kan shirin ba da lamuni ga ƙasar Afirka ta Yamma. A baya dai shugaban ƙasa Nana Akufo ya yi watsi da kiraye-kirayen neman taimakon kuɗi daga asusun IMF, amma a makon da ya gabata ya ba da izinin ɗaukar matakin a daidai lokacin da ƙasar ke fuskantar hauhawar farashin kayayyaki. Sanarwar ta zo ne biyo bayan zanga-zanga da aka kwashe kwanaki 2 ana yi a babban birnin ƙasar akan tsadar kayan abinci da man fetur, bayan da ƙasar ta fuskanci hauhawar farashin kayayyaki sama da kashi 27 cikin ɗari a watan Mayu, mafi girma a cikin kusan shekaru 20. Alƙaluman da Babban Bankin ƙasar Ghana ya fitar sun nuna cewa bashin ƙasar da GDP ya kai kashi 80.1 a ƙarshen shekarar da ta gabata, kuma farashin man fetur ya yi tashin goron zabo sakamakon mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine. A labarun wasanni kuwa, 'yan wasan ƙwallon ƙafa na Falcons, Asisat Oshoala da Rasheedat Ajibade da Uchenna Kanu da Monday Gift da Chiamaka Ngozi ne aka zaɓa domin karɓar lambar yabo a taron CAF na shekarar 2022. 'Yan wasan sun kasance cikin jerin sunayen 'yan wasa na gwarzayen mata na bana, yayin da ranar Litinin ɗin da ta gabata ne aka fitar da sunayen 'yan wasan biyu wadda ta fi fice a bana, Florence Asisat ta Edo Queens da kuma 'yar wasar Inter Club mafi kyau a nahiyar Afirka da kuma Maryam Ezugwu ta Rivers Angels. A ranar Litinin ne aka zaɓi gwarzon ɗan wasan bana a gasar Firimiyar Najeriya, kuma sun fi zura ƙwallaye a kakar wasar da ta wuce. Jerin gwarzuwar 'yar wasan mata ya ƙunshi mata 30 ne daga ƙasashe 12 da kuma Afirka ta Kudu ce ke kan gaba da 'yan wasa shida. Za a gudanar da lambobin yabon ne na CAF na shekarar 2022 a ranar 21 ga watan Yuni a Rabat, Morocco. Masu kallon mu duka-duka a nan muka zo ƙarshen labarun duniyar na wannan lokacin, sai dai kafin ne sallama da ku ga bitar muhimman kanun labarun da kuka rigaya kuka saurara. Sama da fursunoni 800 ne suka tsere a harin gidan yarin Kuje.
An dakatar da Masari a matsayin ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa na jam'iyyar APC. Shugaban ƙasar Najeriya zai halarci taron ƙungiyar ci gaban ƙasa a birnin Dakar. A labarun kasuwanci da masana'antu kuwa, ma'aikatar albarkatun man fetur ta ce za ta kafa cibiyar zuba jarin mai da iskan gas. A labarun ƙasashen ƙetare, hukumar ba da agajin gaggawa za ta aika da tawaga zuwa Ghana domin tattaunawa akan shirin ba da lamuni ga ƙasar Afirka ta Yamma. A labarun wasanni kuwa, 'yan wasan ƙwallon ƙafa na Falcons na cikin jerin waɗanda za a ba lambar yabo a taron CAF na shekarar 2022. A madadin shugabannin sashen yada labarai da al'amuran yau da kullum na SVTV Talabijin da kuma waɗanda suka taimaka mani wajen kawo maku labarun tangaram a akwatunan talabijin ɗinku, sai ni naku Nazifi Abubakar Zaki, mu haɗu a wani lokacin idan Allah ya kai mu.